Malam, shin menene yake sa azzakari ya noƙe, ya ƙanƙance, ya kwanta, ya koma kamar na ƙaramin yaro, muddin idan ba sha'awa na ji ba? Wannan ita ce tambayar da zan amsa a cikin wannan bayani namu insha Allahu subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa da dama suna tambaya ta akan, malam, me maganin ƙanƙancewar gaba ko ƙanƙancewar azzakari? Idan ka tambaye su shin ya azzakarin naka yake ƙanƙancewa, sai ya ce maka, ai idan ba ni da sha'awa sai gabana ya tattare, ya takure, ya koma ɗan ƙanƙani tamkar na ƙaramin yaro. Amma idan na ji sha'awa sai gaban ya zazzago, ya zama ƙato, ya zama yana da ƙarfi kuma yana da girma. To amsar wannan tambaya shine, a duk lokacin da ka ga azzakarinka ya miƙe, to a wannan lokacin jini ne yake gudanuwa a cikin jijiyoyin azzakarinka fiye da yanda ya saba gudana. Ma'ana an samu ƙari na gudanuwar jini a cikin jijiyoyin azzakarinka, wanda a duk lokacin da wannan ta faru shine azzakarinka zai zama ƙato, ya zama babba kuma ya ƙara ƙarfi. Amma menene yake jawo gudanuwar jini a cikin jijiyoyin azzakari fiye da yanda ya saba gudana? A taƙaice akwai hanyoyi guda uku waɗanda hakan yake iya faruwa ko kuma suke kawo faruwar haka. Hanya ta farko shine a daidai lokacin da ka ji sha'awa, lokacin da ka raya kana buƙatar mace, ko kuma ka ga mace, ko kuma ka ga wata sura wacce sha'awarka ta motsa, to wannan zai ba wa jini damar gudanuwa a azzakarinka fiye da yadda ya saba gudanuwa, wanda a daidai wannan lokaci shine za ka ga azzakarinka ya zazzago, ya miƙe, ya zama babba, ma'ana sha'awa ta zo maka. Sannan hanya ta biyu shine a daidai lokacin da ka sha wani magani na ƙarfin gaba, wanda wannan magani yake zaburar da jini, wanda yake ba wa jini damar gudanuwa a cikin jijiyoyin azzakarinka shi ma fiye da yadda ya saba gudanuwa, to a wannan lokaci shi ma za ka ji azzakarinka ya zazzago, ya miƙe, ya zama babba. Sannan hanya ta uku shine a lokacin da mutum yake baligi, lokacin da yake taken baligancin shi, to a daidai wannan lokacin zai iya fuskantar tashin gaba. A lokacin da kuma gaban zai tashi babu sha'awa, a zuciyarka ba za ka ji kana jin sha'awa ba, amma sai ka ga gabanka kawai ya zama babba, ya miƙe, wanda in ka tuna sai ga to ai ba tunanin mace kai ba, kuma ba ka raya wani abu wanda zai sa gabanka ya miƙe ba, kuma baka wata hira wacce ta danganci sha'awa da har gabanka zai miƙe. To nan idan kana lokacin balagarka hakan zai iya faruwa, wanda wannan ba wani abu ba ne, alama ce ta kana da lafiya. To a nan idan kun fahimci wannan bayani nawa, shine ƙanƙancewar gaba a lokacin da babu sha'awa wannan ba wani abu ba ne ba. Idan gaban kawai zai ƙanƙance koma ƙarami, wannan ba wani abu ba ne. Muddin za ka ji sha'awa gabanka ya zazzago ya zama babba, to lafiya ƙalau kake. Kar wani ya zo yana yaudarar ka yana idan gabanka ya ƙanƙance sanyi ne, basir ne, ba ruwanka da wannan. Yawwa, ina fatan an fahimta. Idan gabanka kawai ya ƙanƙance shine a da in ya tashi, na jima ina bayanin nan, da gabanka ya tashi ya kai girman babban yatsa, sai daga baya in ya tashi baya kaiwa, to a wannan shine ka fuskanci matsala ta ƙanƙancewar gaba. Amma da gabanka babu sha'awa ya ƙanƙance, wannan ba wani abu ba ne. In ka ji sha'awa ya fito ya girma, lafiyar ka ƙalau. Ina fata an fahimta. Allah ya samu dace, Allah ya ganar da mu. Sannan insha Allah a bayani na gaba akwai 'yan uwa da suke complain na rashin jin daɗin saduwa, maza da mata. Kana saduwa da iyalinka baka jin daɗi, ita ma bata jin daɗi, matarka bata da ni'ima, a bushe take. In kana saduwa da ita baka jin daɗi, da duk matsalolin da suka danganci wannan, insha Allah a bayani na gaba za mu yi bayani na maganin da za a yi amfani da shi domin magance wannan damuwa. Allah ya sa mu dace. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description.
Za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.